أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje, da farko ina ba ku haƙuri saboda ɗazu na fara karatu, to yara suka fara zuwa makaranta, sai na fahimci cewa ci gaba da wannan karatun ba lallai ya yiwu ba, shi yasa na katse har lokacin da muka tashi yara daga makaranta don karatun ya gudana yanda ake so. Kamar yanda kuka ga topic ɗin, tambaya ce na yanda kuma in na ardin ɗin abubuwa, mai hankali sai ya auna ya gani. Shin da gaske Prof. Ibrahim Makari kishin musulunci yake, musulunci yake karewa? Wannan tambaya ce wanda zan zuba abubuwa ne, kai da kake da hankali da karatu, musamman kai ɗalibi, sai ka auna ka gani. Prof. Ibrahim Makari akwai waɗansu batuttuka da ya ringa yi musamman a kwanan nan, wanda daga cikin waɗanda muke ‘yan uwa masu gudanar da wannan feji na Alkanawi, na ga suna ta posting ɗin abubuwansa. Waɗansu ma sun zaci cewa ni nake wannan posting ɗin, wanda ni ko ɗaya ban yi posting ba. To, maganarsa ta farko da ya fara yi na cewa komai ingancin hadisi, idan kaga ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ɗayan abubuwa guda biyu: ko dai ka ce baka gane ba, abu na farko kenan, ko ka ce baka yadda ba. Zan danna shi ya faɗi bisa adalci da miki, ko kuma ɗora maganar da ya yi a mizani na adalci na karatu. Allah ya ba mu ikon faɗar gaskiya.
Abu biyu. Idan ya taɓa hadisi, komai ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu. Ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba.
A yanzu yadda
Komai ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan hadisi, komai ingancinsa, idan ya taɓa maka janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai ɗayan abu biyu. Ko ka ce ban gane ba ne abin da yake nufi, ko ka ce ban yadda ba.
To, kun ji abin da Prof. Ibrahim Makari ya ce, ya ce komai ingancin hadisi. Ku ji da kyau, komai ingancin hadisi, idan ya taɓa ma janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai ɗayan abubuwa guda biyu. Ko ka ce baka gane ba, ko kuma ka ce baka yadda ba. Wayannan ƙa'idodin da Prof ya bayar, za mu yi sharhi a kansu, kuma za mu fito da illar da ke ɗauke cikin wayannan ƙa'idodin ba tare da zagi ko cin mutunci ba. Abu na farko shine ka ce baka gane ba. To ai malama sun yi sharhin hadisi ai. Babu wani hadisi Da kai yanzu zaka ɗauko ka ce zaka yi masa wata fassara, ka ce za ka yi sharhinka, malaman hadisi ba su yi sharhi ba. Babu wannan hadisin gaskiya. Ba wannan hadisin. To in baka gane ba, ka koma sharhin da malama suka yi masa mana. Wanda kai ma ka faɗi, kuma zan danna ka. Prof. Ibrahim Makari, zan danna ka kowa ya ji ka, kai ma ka faɗi. Musamman irin littattafan da ake kaiwa hari, ka faɗi da bakinka cewa ba wani saƙo, ba wani lungu, ba wata ƙofa face malama sun feɗe. Ka faɗa ai haka. To me yasa ba za ka ce in mutum bai gane ba ya koma ya ga sharhin da malama suka yi? Me yasa baka ce haka ba? Wanda kuma haka ka faɗi a baya, ya kuma in saka bayani.
Illa dai kawai abin da za mu ƙara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin Musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka dukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. A babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun fiɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
To shi yasa nace to wannan ka'idar taka, Prof, ba ta ba. In ma me shi ya ce bai fahimta ba ko ya samu wata mummunar fahimta, shin malama ba su sharhi ba ne? Amsa shine malama sun yi sharhi. To me shi ya je ya karanta sharhin malama mana? Gashi yanzu ka faɗi ba wani lungu, ba wani saƙo, ba wata kalma da malama ba su sharhi a kanta ba. To naka ce mutum bai wai ya ce in ya gani ya ce bai gane ba, to sai ya koma sai malaman da suka yi sharhi sai su ganar da shi. Ƙa'idar ka ta farko kenan. Sannan ƙa'ida ta biyu sai ka ce ya ce bai yadda ba, ya ce bai yadda ba. Wannan ƙa'idar da ka bayar ita ce ta sa aka samu wani yaro daga cikin yaranka, Abul Fatai, ya karanto hadisi wanda ke magana akan sifa ta Allah, ya auna da ƙwaƙwalwarsa ya ce bai yadda ba. Wannan ƙa'idar da ka bayar, wannan ƙa'idar da ka bayar, Prof, ita ce Abul Fatai ya yi amfani da ita ya shiga cikin Sahihul Bukhari, wanda kace masu so su rusa addinin Musulunci shi suke kai wa hari, wanda kuma kace ba wani saƙo, ba wani lungu, ba wata kalma face malama sun yi sharhi sun yi bayani a kanta. Kace hauka ne, waham ne, mutum ma ya suka cikinsa. To wannan ƙa'idar da ka bayar na mutum ya auna da hankalinsa, to wannan ƙa'idar ita ce Abul Fatai ya ɗabbaƙa ya ƙaryata hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Bukhari. Tsaya kuma in nuna muku gurin, gashi.
Menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
Eh, to me mawkifinka kai? Me
Ina jinjina wa shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwayin Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya haƙuri, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Sheikh Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari mu maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
Ba shi shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman a shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka yi musu, domin gaskiya shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na sufaye. Shehu ya karanta hadisan al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhabin mu na magabata, kamar yadda shehu ya bayani, ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi, kamar yadda magabatan suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa da ban manta ba a shehu Abdullahi
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki Ya Allah khairan.
na
Malam Bello, jazakallahu khairan. Yayi, bari mu taliki. Ya gama?
A bai gama ba, bari kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga shehu, kuma muna jingina masa da irin nagan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya yi musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, to sai da taliki akan sa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk akwai karatuttuka da ne akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan dan a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina suka al Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya, ina bin ma'anan me hadisi ya ce. Wannan hadisin ba ta yan musamman ma malaman mu, kai da kake cewa su ne, ba wani hatta Imamu Ghazali da kake magana akai ya rattanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba yanda za a yi kawai fi sabilillah wa rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce kuma.
To, wato kun ga wannan yaron Abul Fathi, kaga ka'idar prof ya ɗabbaka. Ƙarshe cewa ya hadisin shi bai masa ba, fiɗirarsa ba za ta karɓi hadisin ba, hankalinsa, ƙwaƙwalwarsa ya sa ya auna. A cikin Sahihul Bukhari ya ce hadisi ne na Yahudawa, ya ce hadisi ne na Yahudawa, ya ce wannan hadisin jikkinta Allah ne. Alƙur'ani kuma yana laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi yasa to prof, wannan magana taka kuskure ce, kuma yanda ka koro ta cikin al'umma buɗe ƙofar ƙaryata Annabi Muhammadu kai, wannan kawai shine buɗe ƙofar ƙaryata Annabi Muhammadu kai kawai shine. Kowane wawa, kowane jahili, kowane mahaukaci ya auna da hankalinsa, kamar yadda wannan wawan ya auna hadisi wanda hatta a ƙa'idarsu ta bid'a ma suna da irin mu'amalar da suke yi wa irin waɗannan hadisan da ya karanto, wanda ke magana akan sifa ta Allah, hatta a ƙa'idarsu ta bid'an ma ta asha'ira, wanda suna da manhajin da suke kai, amma ya sauka daga kan wannan manhaji nasu na bid'an ma, ya ce wannan hadisi na cikin Sahihul Bukhari, ya ce hadisi ne na Yahudawa. Da ma aka zo aka yi masa gyara, ya ce a ɗauko littattafan Yahudawan a gwada A gwara a auna a gani. Yace shi fiɗarsa ba za ta karɓi hadisin ba, wannan hadisin bai masa ba, kamar dai ka'idar dai da ka bayar pro. In mutum ya ga ya saba wa hankalinsa, in mutum ya ga bai dace da ƙwaƙwalwarsa ba, ya ce bai yadda ba. Haka to wannan wawan ma ya ce shi ma bai yadda ba. Yanzu da Allah mu ƙaddara ma, mu ƙaddara tasliman jadaliyan, ƙa'ida ce ta ilimi. Mu ƙaddara ƙa'ida ce ta ilimi. Da Allah zuwa ake social media dan Allah a zo a faɗe ta, da wanda ya yi karatu, da wanda bai yi karatu ba, da wanda ya san ƙa'ida, da wanda bai san ƙa'ida ba, da wanda yake da birki, da wanda ba shi da birki, da mahaukaci, da mai hankali, da wawa, duk an koro masa ƙa'ida kawai ya auna da hankalinsa, ya ji abin da hankalinsa ya bashi ya ce bai yadda ba. Idan haka ne, hatta Alƙur'ani sai an samu wanda zai ce bai yadda da shi ba. A bisa wannan ƙa'idar, wallahi, a bisa wannan ƙa'idar, ko Alƙur'ani sai an samu wani wanda zai ce wallahi bai yadda da shi ba. Wallahi sai an samu. To kaga irin salon abin da suke bi, wanda kaga wannan shi yaron Prof ɗin Abul Fatai da ya ɗauko wannan hadisin ya ce hadisi ne na Yahudawa, a hankalinsa, a ƙwaƙwalwarsa ya auna, ya ga bai masa ba, sai ya ƙi karɓa, ya ce bai masa ba. Dalili, ya auna da hankalinsa, fiɗarsa ba za ta karɓa ba, sai ya ƙaryata, ya ce ma hadisi ne da aka karɓo daga gurin Yahudawa, a ɗauko a gwara da littattafan Yahudawa a gani, saboda hankalinsa bai karɓa ba. Kuma wallahi duk mai hankali ya san mahaukaci ne wannan, wallahi ƙaulan wahidan. Duk mai hankali, wala a ɗariƙa yake wala a wajen ɗariƙa, ya san wannan mara hankali ne. To irin wayannan marasa hankalin Prof Ibrahim Makari ya ba wa ƙofa su fito suna ƙaryata Annabi Muhammadu, su auna da hankalinsu, in bai ba su ce ba su yadda ba. Irin wayannan marasa hankalin. To wannan fa akwai waɗanda fa sun fi shi farashin hankali. Shi wannan da yake maganar bai yadda ba hadisin Yahudawa cikin Bukhari, akwai waɗanda sun fi shi rashin hankali, kuma dole saƙon Prof zai kai zuwa gare su. Shi yasa abu na farko, wannan ka'idar, duk da yake babu mamaki, duk da yake babu mamaki, ƙa'ida ce ta 'yan bid'a, gabatar da hankali akan nassi, taqdimul aqli ala naqli, asuli ne daga cikin usul na wajen 'yan bid'a. Taqdimul aqli ala naqli shine a gabatar da hankali akan nassi. Hankali ne ke jagora a wajen 'yan bid'a, ba wai hadisi ba ko aya Alƙur'ani, a hankali ne ke jagora. Shi yasa ko aya suka karanta, ba za su fara imani da ayar ba sai sun auna da hankalinsu, hankalinsu ya karɓe ta. Idan hankalinsu bai karɓi ayar ba, to sai sun lanƙwaya ayar, sun karkatar da ita, sun juyar da ita, sun yi tawilinta hatta dace da wannan hankalin nasu, sannan su yi imani da ita. Amma suka auna suka ga kai, hankalinsu bai karɓa ba, wallahi sai sun mummurɗe ta, ba za su batta yanda take ba, saboda su sukan gabatar da hankali ne akan nassi. Allah ya ji kan malaman ahli sunna wal jama'a, Allah ya musu rahama. Mutuni suka share mana fage, suka yi mana bayanin hanyar magabata tun daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa tabi'ai, zuwa atba'ut tabi'in, duk sun mana bayanin yanda suke mu'amalantar nusus. Malaman mu, Allah ya musu rahama. Shi yasa daga cikin usul ɗin mu Manhajin mu Ahlus sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al-aqli. Wannan asali ne, gabatar da nassi akan hankali. Nassi shine a gaba, hankali ne ke bin sa a baya. Daka in Allah ya faɗi, abin da ake gabatarwa shine abin da Allah ya faɗi. Hankali ya biyo baya ya fahimci wannan nassin. Wannan asali ne cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a. Akwai littafin da nake karantawa, hadhihi aqidatuna wa usulu manhajina fi da'wati. Mun karanta wannan asalin, taqdimun naqli ala al-aqli ma'a i'tirafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqadu bi'adami wujud at-ta'arudi bayna al-aqli as-sarih wan naqli as-sahih. Wannan asali ne cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Nassi ne gaba, shine farko. Sa'annan kuma ma'atirafihim, tare da yaddar Ahlus sunna, bi anna al-aqla, da cewa shi hankalin nan manatu taklifi, shine marataya na taklifi. Idan baka da hankali to babu taklifi a kanka. Wa rufi'a al-qalamu an salasin kenan. Wa anil majnun, mahalli shahid. Da haka shi hankali shine manatu taklif. Sa'annan wal i'tiqadu, da kuma ƙuduri da imani, bi adami wujudi ta'arudi, da cewa babu cin karo. Sai ka yi imani babu cin karo bainal aqli sarihi, tsakanin lafiyayyen hankali, wan naqli sahihi, da kuma nassi da ya inganta, babu cin karo. Shi yasa in ka karanta nassi ka fahimto fahimta ta kuskure, ko kuma ka kasa ka gane, ko kuma kake ganin baka yadda da shi ba, to ba nassin zaka tuhuma ba, hankalinka zaka tuhuma, shi ke da matsala, amma ba wannan nassin ba, inda ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba nassin zaka tambaya ba, hankalinka zaka tambaya, shi yake da matsala. Amma matuƙar hankalinka lafiyayye ne, matuƙar yana kan fitra da Allah ya halicce shi, to tabbas zai yi muwafaka, zai dace da wannan nassin da ya inganta. In kaga bai dace ba, to mahaukaci ne kai. Da haka ba nassin zaka tuhuma ba, ba ayar zaka tuhuma ba, a'a, tambayi kwakwalwarka, tambayi hankalinka, shi ke da matsala, amma ba ayar Alkur'ani ba, ba hadisin Annabi Muhammadu ba. Shi yasa mu malumin mu sun ga mai mana haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gashi a cikin wannan risalar tasa, wanda yana da kyau mu dan karanta sannan mi gaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin wannan risalar tasa ga abin da yake cewa game da irin wannan, game da wannan ka'idar yanzu da na karanta. Ga yanda yake fito da ka'idar, ga abin da yake cewa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ga abin da yake cewa dangane da wannan ka'idar da nake batu a kanta. Ga abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa na karanto mana dangane da wannan ka'idar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayan yayi bayani dogo sai ke cewa wal maqsudu, ya ce abin nufi, annama jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lallai duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fi hazal babi, a cikin wannan babin, wa ghairihi, da kuma waninsa, ya ce kulluhu haqqun, dukkaninsa gaskiya ne. Yusaddiqu ba'dahu ba'dan, shashinsa yana gazgata shashi, dukkaninsa gaskiya ne. Duk abin da ya zo cikin wannan babi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce dukkaninsa gaskiya ne, shashinsa kuma yana gazgata shashi. Sai ce wa huwa muwafiqun, Shi abin da ya zo daga Annabi sallama mai dacewa ne li fitratil khala'iqi, ga fitra ta halittu. Duk abin da ya zo daga Annabi sallama yana dacewa da fitra na halittu. Wa ma ju'ila fihim, da kuma abin da aka sanya cikin halittu, cikin mutane, min al-uqul as-sarihati wal maqsud as-sahiha, na daga lafiyayyen hankula. Fitra ce Allah yake halittar mutum akai. To duk abin da ya zo daga Annabi sallama ya dace da wannan fitra ɗin, ya dace da wannan lafiyayyen hankalin, kuma ya dace da wannan manufar ingantacciya. Sai yake cewa la yukhalifu al-aql as-sariha, duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama baya saba wa lafiyayyen hankali. Walal qasd as-sahih, hakan nan baya saɓawa kyakkyawan manufa. Yace walal fitratal mustaqima, hakan nan fitra miƙaƙƙiya, duk abin da ya zo daga Annabi Muhammad baya saba mata. Sai ya ce walan naqala sahiha, hakan nan kuma baya saɓawa wani nassi ingatacce. Duk abin da ya zo daga manzo Allah, in dai ya tabbata, to ba za ka ga ta'arud ba, ko a ce gashi ya saba wa wannan nassin. Shi yasa malama na usulul fiqh da suke tattaunawa dangane da qadiyya ta ta'arud suka ce wannan yana faruwa ne fi zihnil mujtahid, amma a haqiqatal amri la ta'aruda bainan nususi, haqiqatan kenan. Shi yasa wato a ƙwaƙwalwan mujtahidi ne hakan ke zuwan masa, amma ba a haƙiƙa ba. Shi yasa Allah ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka gani cewa ba zai saba wa wanda ya zo ingantacce ba, as-sabita, wanda ya tabbata an rasulillahi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibnu Taymiyya ke cewa wa inna ma yazunnu ta'arudaha man saddaqa bi batilin minan nuqul. Kaji ko? Yace wa inna ma yazunnu, Ibnu Taymiyya ya ce wa inna ma yazunnu ta'arudaha, ta'arudaha dan ya zamanto shine maf'ulun bihi. Wa inna ma yazunnu ta'arudaha, ya ce kadai wanda ke zaton cewa akwai cin karo, man saddaqa bi batilin minan nuqul, shine wanda ya gazgata hadisai na ƙarya, wanda ya gazgata abin da bai inganta ba, shine yake ganin cewa a'a, akwai cin karo. Ya yadda da wanda bai inganta ba, shine zai yi zaton akwai cin karo, saboda shi can abin da ya ɗauka kenan. Sai Ibnu Taymiyya ya ce au fahima minhu ma lam yadulla alaihi, ko kuma ya fahimci abin da nassin ba shi ke nuni akai ba. Kamar yanzu wanda na sa wannan jahilin, kaga ai da ya zo ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, ai ya fahimci saɓanin abin da hadisin yake magana a kai. Ya fahimci, ya jahilci ma'anar shi wannan hadisin, shi yasa ya fahimto cewa ya ci karo da aya. Shi hadisin dukkinta Allah yake, Allah kuma yana cewa laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah yana laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Saboda me? Fahima minhu ma lam yadulla alaihi, saboda ya fahimta daga shi hadisin da ya karanta ba abin da hadisin ke nuni gare shi ba. Shi a ƙwaƙwalwarsa, a hankalinsa, hadisin yana nuni ne akan kamanta Allah da bayi cikin Bukhari. Shi a hankalinsa abin da ya fahimta kenan, kuma saɓanin haka ne. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce au fahima minhu Ma lam yadulla alaihi, ko kuma ya fahimci abin da nassun baya nuni a kansa. Yace aw itaqada shay'an zannahu min al-aqliyat wa huwa min al-jahliyat. Yace ko kuma ya ƙudurce wani abu wanda yake zaton yana daga abin da ake aunawa da hankula ne, shi ya auna da hankalinsa, ashe ko nan awan jahilci yayi. Yake cewa au min al-kushufati wa huwa min al-kusufat. Yace in kana zalika mu'aridan limanqulin sahihin. Yace idan abin da yake zato din ko ya ɗauka a wajensa ya ci karo da abin da aka cirato hadisi ingatacce. Sai ce wa illa arada bil aqli sarih aw al kashf sahih ma yazunnuhu manqulan an annabi sallama wa yakunu kadhiban alayhi, aw ma yazunnuhu lafzan dalan ala shay'in wa la yakunu dalan alayhi. Yace kama zakaruhu fi qawli sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mu maluman mu sun riga sun game mana aiki, sun riga sun game mana aiki. To shi yasa babu mamaki wannan ka'idar da Prof. Ibrahim Maqari ya faɗi cewa a auna da hankali, to da hankalin wa za a auna? Da hankalin wa za a auna? Ga wani nan daga cikin yaranka, Abul Fati, ya zo ya auna da hankalin da kace a auna, ya zaƙulo hadisi cikin Bukhari ya ce na Yahudawa ne, ya ce hankalinsa ba zai karɓa ba, bai yadda da hadisin ba, ya ƙaryata. Kamar yadda kai wasiya cewa a auna da hankali, to ya auna da hankalinsa. Kuma gashi na danna ka, kai da kanka kake cewa babu wani saƙo, babu wani lungu, ba wata kalma cikin Sahihul Bukhari kace face malama sun yi sharhinta, sun yi bayaninta. Kace masu so su kai suka wa addinin musulunci, kace cikin Bukhari suke kai suka, ko masu so su kai wa sunnar Annabi Muhammadu hari. Amma ka ba da ƙa'ida, shine in mutum ya auna da hankali, a maimakon ka ce a'a ya koma malama sun yi sharhi tun kafin a haifi kakan me shi, a maimakon ka ce ya koma malama sun yi bayani tun kafin a haifi kakannin me shi, ya duba ya ga me malama suka faɗi, sai ka ce a'a, ya ce bai yadda ba, sai ka ce a'a, ya ce bai gane ba. To kaga wannan jahilai ka ba wa ƙofar ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda duk wani hadisi an yi sharhinsa, a ɗauko a ga sharhin malaman da suka yi a baya. Shin malaman sanda suka yi sharhin an sami irin waɗannan jahilai da suke fitowa suke auna hadisan Annabi da ƙwaƙwalwa? An sami ire-irensu? Shin malama ‘yan uwansu sun fahimci saɓanin abin da suka fahimta na sharhi cikin wannan, suka ce wannan hadisin suka ne ga manzon Allah? Idan sun fahimta kuma su ma malama ne na musulunci, to ina sharhin da suka yi? Sai a ɗauko a karanta, a ce irin waɗannan jahilan da suke aunawa suke ƙaryata Annabi Muhammadu, suke aunawa da ƙwaƙwalwarsu, to ga wani salaf can nasu a baya daga cikin malama, shi ma ya fahimci abin da suka fahimta, ya auna, shi ma ya ga ya saɓa wa hankalinsa, sai a ɗauko a karanta. Kaga babu. Malama na musulunci haɗuwa suka yi suka gamsu cewa waɗannan hadisan ba suka ba ne ga Annabi Muhammadu. To kai ka fi su hankali? Shin ka fi su kishin musulunci? Me kai wa addinin? Shin ka fi su ganewa? Shin kai ka fi su kare Annabi Muhammadu ne? Kai me kai? Waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu, suka yi amfani da lokutansu gurin bibiyar zantukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gurin yi musu sharhi da yin bayanin su, kai me kai? Kawai yanzu sai ka zo ka zauna kawai saboda prof ya ba da ƙa'ida, shine in ka auna da ka auna a matsayinka na mahaukaci, sai kaga ya saba wa hankalinka.
To yanzu ba hankalinka zaka tambaya ba ka tafi neman magani. A'a, shi wannan hadisin wanda ya fika hankali ya kawo, wanda ya fika tunani ya kawo, wanda ya fika kishin Annabi Muhammad ya kawo, sai ka koma ka ce ƙarya yake yi, sai ka ce baka yadda ba. To idan haka ne, ai duk abin da ya kawo bai kamata ka karɓa ba. Shine dan duk wani wanda yake baya, ko ni ne hakan zan ɗauka, duk wanda yake baya na ga ya ci mutuncin Annabi Muhammadu, wallahi daga ranar wallahi ba zai taɓa kamun wani abu na karɓa ne addini da shi ba. Wallahi ba zai taɓa kawo mun ba. Kaga kenan tunda kuna zargin su da sun soki Annabi Muhammadu, to ku samo naku addinin a gurin wa'ansu, amma ba a wajen su ba. Saboda su ɗin in dai kuna da hankalin mutum ya soki Annabi Muhammadu ka ci gaba da karɓar abu daga gurinsa, to kai ɗin ma mahaukaci ne kenan. Ka kamata yi ku samo wa'ansu sababbi su kawo muku wani tsarin addinin, ku daina bin abubuwan da malaman baya suka yi, saboda ba su san darajar Annabi Muhammadu ba, ko kun fi su sanin darajar Annabi Muhammadu. Shine kawai wanda kuma haka ba zai yi ba, sai dai in ba musulunci za ku yi ba. Ka duba ka ga abin da Imamu Malik ke cewa, ya ce kai idan mai shi fa ya ƙarya cikin zantukan mutane na yau da gobe, to shi a wajen Imamu Malik ma ba za a karɓi saƙon manzon Allah a wajensa ba. To yaya wanda bai san darajar Annabi Muhammadu ba, sannan kuma ka karɓi addini a wajensa? Ai kamata yake canji, sai ku kawo ƴan su malaman wanda ba zai yiwu ba. Amma ni in ni ne, to Allah na daina bi. Shi yasa kaga ya kamata in kuna da hankali ku auna ku gani. Shi yasa daman wannan ƙa'ida ce ta bid'a, shine taqdimul aqli ala naqli, gabatar da hankali akan nassi. Nassi ba shi ke musu jagora ba, hankulansu ne ke musu jagora. Shi yasa duk yanda suka kai, ko aya ce Allah ya faɗi, wallahi ba sa karɓar ta sai sun fara aunawa da hankali. In suka ga hankalinsu bai karɓi abin da Allah ya faɗi ba, sai sun murɗa, sun canja, sun karkatar, sun juya ta, sun bankara ta, sai ta dace da hankalin sannan su karɓe ta. Haka kuma in hadisin Annabi Muhammadu ne, ba shi ke musu jagora ba, hankalinsu ne. Yanda kaga yanda prof ya faɗi, to Allah ya saka malumin mu da alkhairi. Wannan asali ne cikin usul na manhajin mu, shine taqdimun naqli ala al-aqli ma'tarafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqadu bi adami wujud at-ta'arudi bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih. Wannan asal ne cikin usul na manhajin mu, shine gabatar da nassi akan hankali. Hankali yana biyo bayan nassi ne, an gane, har sai yayi muwafaqa, ya dace da nassin nan. In ka ga bai dace da nassin nan ba kuma ya inganta, ba nassin zaka tuhuma ba, tambayi hankalinka, baka da cikakken hankali. In dai har bai karɓa ba, ba akan fitrar da Allah ya halicci hankalinka yake ba, yanzu ya samu karkacewa, tambayi hankalinka amma ba nassin ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya jagora. Shi yasa wannan ka'idar ta prof, babu yanda za a yi in ma ka'ida ce ta karatu ka zo ka sake ta a cikin jahilai, kowane jahili ya auna da hankalinsa ya ƙaryata Annabi Muhammadu, kamar yanda Abul Fatih ya ƙaryata Annabi Muhammadu cikin Bukhari, ya ce hadisin Yahudawa ne, wanda kai ma ka faɗi duk masu ƙoƙarin suka ga addinin musulunci cikin Bukhari suke kai hari, da bakinka ka faɗi. Kuma ka ce babu wata kalma, ba wani saƙo, ba wani lungu face malama sun yi bayani a kai. To da sai ka ce in mutum ya karanta bai fahimta ba, sai ya koma ya karanta sharhin da malama suka yi. Wannan shine aikin daidai. Amma ba ya ce bai yadda ba saboda ya auna da hankalinsa ya ce bai yadda ba. To in haka ne, hatta Alqur'ani wallahi sai an samu wanda zai ce bai yadda da shi ba, dan ba zai dace da hankalin wani ba.
Shi yasa fa Bahaushe yake faɗi, duk da kalmar haka zaka ga akwai ƙura, yake cewa shari'a saɓanin hankali, shari'a saɓanin hankali. Hatta Hausawa waɗanda ƙila ba malama ba su fi ku ganewa, haka suke cewa, duk da cewa wannan kalmar akwai kuskure a cikinta, amma ai haka suke cewa saɓanin hankali idan hankalin ba lafiyayye ba ne. Eh, amma idan hankalin lafiyayye ne, ba yanda shari'a za ta saɓa wa hankali wallahi, sai dai in hankalin yana da matsala. Amma ai haka suke cewa, kuma su ɗin gwara-gwara da ku, su ɗin akwai gwara-gwara da ku. Eh, tunda su ɗin sun sallama akwai abin da zai iya saɓa wa hankalinsu, amma shari'a ne. Shi yasa suke cewa shari'a saɓanin hankali. Sun yarda shari'a ne abin, amma ya saɓa wa hankalinsu. To ko in ya saɓa wa hankalinku fa, a ƙa'idar prof ba shari'a ba ne. Kaga duk da cewa abin da suka faɗi ba daidai ba ne, cewa shari'a saɓanin hankali ba haka ba ne. In dai hankali lafiyayye ne, to baya saɓa wa shari'a, ko shari'a ba ta saɓa masa. Shi yasa wannan asul ne cikin usul na manhajin Ahlus sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli ma'a i'tirafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqadu bi adami wujud at-ta'arudi bayna al-aqli as-sarih wan naqli as-sahih. Gabatar da nassi akan hankali. Hankali shine mai bin bayan nassi. Hankali ba shine mai yin jagora ba, nassi ne ke wa hankali jagora. Eh, sa'an nan kuma shari'ar ba ta yuyuwa, addinin baya yuyuwa, taklifin baya yuyuwa sai da hankali. Ba a ce ka ajiye hankalinka ba. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa wal yatadhakkara ulul albab, saboda ita shari'a tana tafiya da hankali, ba a ce a ajiye shi a gefe ba. Shine ma'tarafihim bi anna al-aqla manatu taklif. Idan ma mutum ba shi da hankali, rufi'a anhu al-qalam, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, rufi'a al-qalamu an salasin wa an al-majnun. Kisa kuma haka wala itiqadu, dole a aqidan mu akwai imani bi adami wujudu ta'arudi, da rashin samun cin karo, babu cin karo baina al-aql sarihi wan naql sahih, tsakanin lafiyayyen hankali da nasi ingatacce. Idan kaga wannan nassi ne ya inganta, to sai ka ji ya saba wa hankalinka, ba nassin zaka tuhuma ba, tuhuma hankalinka. Dan waɗanda suka rawaito shi wallahi sun fi ka hankali. Waɗanda suka rawaito shi wallahi sun fi ka sanin addini. Waɗanda suka rawaito shi wallahi sun fi ka sanin darajar Annabi Muhammad wallahi. Waɗanda suka rawaito shi sun ƙarar da rayuwarsu cikin hidima ga addini. Na gaba yayi gaba. Shi yasa tambayi hankalinka, baka da hankali. Wannan shine ƙa'ida. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Amma akwai ɗan wani abu da ya ɗan faru. To bayan wannan abu da Prof ya faɗi cewa kai ka ce baka yadda ba in ya saba wa hankalinka, kai ka ce baka yadda ba, sai wani abu kuma Prof ya masala wannan abu da yake ta magana akan qadiyar Abdul Jabbar, wanda zan danna shi ku sai mai tambaya game da Prof. Tsaya mu ji.
Mutanen Kano ba, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan magana idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka.
Kun ji, ya ce wato shi Abdul Jabbar ya ce ilzami yayi, in ya karanto kenan sai ce in ta tabbata kuna fa nufin kaza. Da Allah Malaman ba su yi bayanin abin da suke nufi ba a cikin sharhi. Muƙaddara ya fahimto wani abu, sai kuma malama suka zo suka yi sharhi, suka ce abin nan da ya fahimta ba daidai ba ne, sai suka yi sharhin wannan abin. Da Allah in ya zauna ya ƙi ya karanto sharhin da aka yi, ya zo yana karanto miyagun kalmomi, kuma sun riga sun fito, kalmomin za su faɗi a banza ne? Dole a samo wanda ya faɗe su. Kamar yanzu a misali, kamar yadda na tutse wani ɗan Kala Kato a TikTok, ya karanto hadisi cikin Bukhari wanda ga title ga tarjama na babin da Imamul Bukhari ya shirya, hatta a tarjamar babin ya nuna wannan matar Annabi Muhammadu ce, amma sai ya tsallake tarjamar babin, sai ya ce ai ga wata nan, wai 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 an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wai manzo Allah ya kai, wa iyazu billahi, ya kai hannu zai kaza, tace a'udhu billahi minka. Kaga a tarjamar babun fa ga wanda ya rawaito hadisin fa, abun fa da ya ce fa, amma sai ya bar tarjamar, sannan sai ya faɗi abin da ya faɗi, sai ce kuma ai hadisin ne ya nuna. To yanzu dan Allah haka ake ilzami? Dan Allah, ai ko ka fahimto wani abu a ƙa'ida ta ilimi, in me shi ya sarraha da mantuƙi ya ce kaza, to naka ba abin karɓa ba ne, saboda la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Ba a lura da abin da ka fahimta in ya ci karo da abin da aka furta. To tarjama babin Imam Bukhari ya nuna matar Annabi Muhammad ce. To in ka fahimto wani abu, kai ne da mummunar zuciyarka, kuma in ka fito ka faɗe shi mummuna, sai an samo wanda ya faɗa. In aka koma ba Bukhari ba ne ya faɗi, to kai ne ka faɗi, kai ne ka faɗi kawai, kawai kai ne ka faɗi, ba wanda ya faɗi sai kai. Tunda an bibiya an ga wanda ya rawaito bai faɗi ba, to kai ne ka faɗi, kawai kai ne ka faɗi. Wannan shine ƙa'ida. Ka ji wai ilzami yake, kuma ka ce fa da kanka fa kace duk an yi sharhin kalmomi, an yi sharhin, ba wata jimla, ba wani saƙo, ba wani kaza, kace duk an yi bayanin sa. Amma sai gashi shi ya bar bayanin da aka yi, kawai ya faɗi miyagun abu. Ga bayanin da aka yi, ma'abota abin sun ce ba haka ba ne, ba su fahimci haka ba, sai shi kuma ya zo ya ce a'a, su ne ma suka yi abin. To irin waɗannan ƙazaman kalmomin da ake ji, ai dole a samo wanda dai ya faɗe su. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Sannan ƙaddara wani abu, ai ittifaki ne da kai prof da sauran al'umman musulmi cewa Abdul Jabbar abin da yake ba daidai ba ne, kai ma ka yadda ba daidai ba ne. Amma da Allah, wace gudunmawa ka bayar? Wace gudunmawa ka bayar a matsayinka na mai kishin musulunci? Tsaya ku ji abin da yake cewa, tsaya ku ji abin da shi yake cewa, prof kenan. Tsaya mu ji.
Yanda aka yi zaman tattaunawa da shi, akwai furuqat, abin da aka fitar da shi jama'a su gani, akwai furuqat. Sannan irin matakin da aka ɗauka bayan nan, aka yanke mashi hukuncin kisa akan yayi zagi ga janabin manzan Allah. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine ni nake da saɓani a ciki. Zagi ne ba shakka da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga magabata, ba shakka maganganu ne kazamai ƙwarai da gaske, babu kokonto cikin wannan. To amma kila me ya kamata a yi a wannan yanayin, ya za a wato yi mu'amala da wannan waƙi'in ko wannan zahirar? To shine kila muke da saɓani da mutane da yawa a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu.
To kuma kamar yadda na ce, lallai wannan misalin da aka kawo ne.
To kun ji fa. To kai da aka je ana yi, ka koma gefe. Ka koma gefe, kai baka shiga an yi da kai ba. Kai baka kare sunnar Annabi Muhammad kenan? Kai baka kare sahabban Annabi Muhammad kenan? Wallahi na tabbata in ka so ka shiga ayi da kai, 'yan ɗariƙar ka wallahi sai sun sa ka a ciki wallahi. Ai kare addini ai ba sai an gayyace ka ba ai. Kai zaka kutsa kanka saboda ka san ibada kake. Amma kai baka kutsa ba, kai baka shiga ba, kana gefe. Sai kuma akai. To in an yi dole ne ya dace da ra'ayinka? Dama haka ake, dole sai ya dace da ra'ayinka kai. Dole sai ya dace da ra'ayinka kai. Wato kai kana gefe, kai baka yi ba. Amma an yi, kai kana da na cewa ai kamata yi a yi da kai. Kaga in za a kauce hanya, tunda kare addini ne, ka kutsa ka shiga. In za a kauce hanya din, sai ka ce a'a, nan an kauce hanya. Amma ba sai ka koma gefe kai shiru a yi a gama, wai sai da aka gama kuma yanzu kake da na cewa a ciki. Da Allah wa zai yadda kishin addini ne ya kai ka zuwa ga wannan? Dan Allah, dan Allah, wani mai hankali ne zai yadda? Dan Allah, wani mai hankali ne zai yadda? Kuma ka yadda cewa ɓatanci ne. Ka yadda akwai yaranka daga cikin yaran da suke kare ka. Akwai Koza, tsaya mu ji abin da Koza yake cewa. Tsaya ku ji abin da Koza yake cewa.
To ina da Maulana Prof akan wannan juz'iyyar yake magana akan mas'alar hukunci. Dan me?
Kun ji abin da yake maimaitawa shi ma kenan yaransa. To da Allah, dama hukunci ba yana hannun alƙali ba ne? Kai, wato ni abin na rasa gane shi. Na rasa gane shi. Daman waɗanda suka zauna da shi su ne suka yi masa hukunci ko alƙali? Da Allah. Ballantana ka ce a'a baka tare da su. Daman waɗanda suka zauna da shi ne suka yi masa hukunci ko alƙali ne ya yi hukunci? Sannan da ana yankewa, me yasa baka ɗibi lauya ka tura masa ba? Sai a zauna ka ce a'a, ka a yanke kaza, kana da ra'ayi. Tunda baka je an yi da kai ba da, amma ka yadda ɓatanci yayi. Ka yadda su'ul adabi yayi, ka yadda ba daidai yayi ba. To daman in ka yadda ba daidai yayi ba, dole hukuncin da za a yi sai ya dace da son zuciyarka, sai ya dace da abin da kake gani. Dama haka ake mu'amalantar kotu. Dama haka ake mu'amalantar shari'a. Dole sai ya dace da ra'ayinka za a yi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Shi yasa wato irin waɗannan abebaɗan da kuke fitowa kuke yi, wallahi summa tallahi, ga dukkanin mai hankali dole ya fahimci wa'insu abubuwa game da ku gaskiya. Amma ga ƙarshen topic ɗin, wanda shine danjar, shine nuƙutar, shine yanda zan haskaka. Shin musulunci Prof yake karewa? Prof, idan musulunci kake karewa, to me yasa duk barnar da take cikin littattafanku na ɗariƙa da Allah, hatta waɗanda aka soki Annabi Muhammadu, da Allah me yasa baka fito kayi ƙoƙarin gyara su ba? In dai da gaske musuluncin kake karewa, Annabi Muhammadu kake karewa. Tsaya in ɗan baka misalan wa'insu. Eh, tsaya in baka misalan wa'insu. In dai kishin musulunci kake, Annabi Muhammadu kake karewa, ga wata magana cikin wannan littafin Fi Riyadit Tafsir. Gata ta Shehu Ibrahim. Mu koma ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗi.
Da Allah Prof, a fito ai mana bayani akan wannan maganar. Wallahi za mu yadda kishin musulunci kake, wallahi za mu gamsu cewa kishin addinin musulunci kake kuma manzon Allah kake karewa. Amma duk barnar da take cikin littattafan ku ba mu taɓa ganin ka fito ka ce a'a, wannan barna ce, a daina bi ba. Yanda ake jin magana ka kuma, wallahi in ka ce barna ce, wallahi dubbannin mutane cikin ɗariƙa suna girmama ka, za su guje wa wannan ɓarnar. To sai muka ga ka tsallake wa'annan ƙazaman abubuwan cikin littattafanku, kawai sai muka kuma ka tinkari wani kana ɗaure masa gindi wanda yake ɓatanci cikin littattafan musulunci, amma ga naka baka gyara ba. To ta yaya za a yi mu gamsu cewa ai Annabi Muhammad kake karewa, ai musuluncin kake karewa? Gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗi game da Annabi Muhammadu cikin Fi Riyadit Tafsir, mujalladi na 5, shafi na 276. Ga abin da ya ce. Yace: qultu lakum, nace da ku ni Shehu Ibrahim, Muhammadun, Annabi Muhammadu fa, Muhammadani, guda biyu ne, inji Shehu Ibrahim, Annabi Muhammadu biyu ne. Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu. Tsaya ka ji, ƙaramin shine namu, manzanmu shine wannan wanda Shehu Ibrahim ya faɗi. Ƙaramin shine namu. Kuma tsaya ku ji, shi muke karantawa cikin sira. Yace Muhammadu Saghir, ya ce basharun, ya ce mutum ne, namu ma mutum ne gaskiya. Min Quraishin, daga cikin Qurayshawa yake. Ƙaramin kenan a wajen Shehu Ibrahim, mu babban kenan, amma shi a wajen Shehu Ibrahim Muhammadu Sagir kenan. Min Bani Hashim, daga cikin Banu Hashim yake. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Wallahi wannan suka ne ga Annabi Muhammadu. Yana son duk abin da Banu Hashim suke so. Cikin Banu Hashim akwai kafirai. Shi wannan ƙaramin yana son duk abin da Banu Hashim suke so, ba abin da Allah yake so ba, abin da Banu Hashim suke so shi yake so. Yace haza, wannan wanda yake son abin da zukatan waɗansu suke so, haza, wannan, la yahdi man ahabba, baya shiryar da wanda ya so. Falam yahtadi Abu Talib, shi yasa Abu Talib ma bai shirya ba. Shi wannan ƙaramin kenan, wanda kuma shi muke karantawa a cikin sira, daga cikin ƙabilar Qurayshawa, daga Banu Hashim. Shi Shehu Ibrahim ya ce yana son abin da Banu Hashim suke so. Kaga soye-soyen zukatan wa'ansu kenan. Yace shi yasa ma baya shiryawa, shi yasa ma Abu Talib bai shirya ba. Sai ya ce wa Muhammadul Kabir, ya ce akwai babban kuma, shi babban Muhammadin, ya ce allazi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shi halifan Allah ne. Kullama ahabba, duk abin da shi ya so, ahabba wallahu, kaji Allah zai so wannan abin. Yace haza ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kamar ya kasa wannan ƙaramin a wajen Shehu Ibrahim soye-soyen zukatan Banu Hashim yake bi, wannan kuma babban a wajen Shehu Ibrahim abin da Allah yake so yake bi. Dan Allah babu suka ga Annabi Muhammad a nan? Dan Allah kai a ce ma Muhammadu Saghir, wannan kalmar ta as-saghir Annabi Muhammad ya cancance ta? To idan kana so mu gane musulunci kake kishi, to ka fito ka gyara nan mu ji. Gata kuma Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Sa'annan tsaya ka ji matsayin Shehu Tijjani a cikin Tambihul Azkiya. Gashi Prof, matsayin Shehu Tijjani gashi a cikin Tambihul Azkiya, shafi na 28. Tsaya ka ji daga cikin matsayinsa. Shehu Ibrahim yana kawo abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce wa huwa allazi qala, shi dai Shehu Tijjani shine wanda ya ce a'tanillahu fil jannati maqama 40 nabiyyan, maqama 40 nabiyyan.
Maqama 40 nabiyan, ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40, annabawa 40 a cikin gidan aljanna, matsayin annabawa 40. Dan Allah nan babu raina annabawa a ciki? Amma fa sun gazgata wannan maganar da Shehu ya faɗi, matsayin annabawa 40. Matsayin annabawa 40 yake da shi, shi Shehu Tijjani a cikin aljanna. Matsayin annabawa 40 Shehu Tijjani yake da shi a cikin aljanna, kuma sun yadda fa. Sun yadda da wannan cewa Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa guda 40 a cikin aljanna. Sun yadda da wannan, sun yi imani da shi. Dan girman Allah babu sukar annabawa a nan? Dan Allah in dai da gaske ne musulunci prof yake karewa, dan Allah zai yi shiru akan wannan? Ai in dai musulunci yake karewa, annabawan Allah ke karewa, zai ce sam, ya ce waye shi a matsayinsa na waliyi har ya samu matsayin annabawa guda 40 shi awa? Kaga inda addinin yake karewa kenan, da abin da zai ce kenan, ya ce a'a, mu gaskiya dai ba mu yadda ba, saboda a aƙida ta sunna annabi guda ɗaya wallahi ya fi dukkanin waliyai. Haka yake cikin al'aqidatu tahawiyya gashi. Yace wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i. Yace ba za mu fifita wani kowaye mai shi ba daga cikin waliyai kan wani kowane ne cikin annabawa. Mu ce ga wani waliyi ya fi wani annabi. Kai ya ce kai wani ƙulu muna ma cewa mu ahli sunna nabiyyun wahidun, annabi guda ɗaya fa afdalu min jami'il awliya, ya fi dukkanin waliyai kakaf. Annabi ɗaya ya fi dukkanin waliyai kakaf ɗinsu. Ɗan uwa mai saurare na, ka san 'yan Tijjaniya cewa suna ma da lada na annabawa? Ladan matsayin annabawa ka san 'yan Tijjaniya suna da shi ɗan uwa? Ka san 'yan Tijjaniya annabawan Allah fa? Ta ya za a yi ku yadda da irin wa'annan abebaɗan? Sa'an nan kuma ga hadisai na manzon Allah ku ringa suka, mu ce a'a ai kishin musulunci kuke yi, bayan ga ɓarnar da ta fita wa'yancan hadisan a ganin ku. Gashi wannan Addurratul Kharida ne, Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Gashi, tsaya ka ji abin da yake ciki. Yan Tijjaniya, in ka duba cikin shafi na 142, tsaya ka ji yan Tijjaniya. Yake ta sun maƙala, sannan ya ce sami'tu sayyidana radiyallahu anhu yaqul, ya ce na ji Shehu Tijjani yana cewa yu'ti Allahu li ashabina sawabal anbiya'i, wai Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya ladan annabawa. Sun yi imani da wannan fa. Qultu lahu, sai nace da Shehu Tijjani, sawabul a'mali aw sawabul martabati? To ladan da Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya na annabawa, shin ladan ayyukan annabawa ne ko ladan matsayin annabawa ne? Aka wa Shehu Tijjani tambaya. Ƙala, sai ya amsa ya ce sawabul a'mali wal martabati, ai da ladan aikin da annabawa suka yi. Ka duba yanzu Annabi Nuhu shekara 50,000 yana kira, ɗan Tijjaniya yana da ladan aikin da ya yi, ba fa shi kaɗai ba, annabawa. Ka duba Annabi Yunus, duk yanda ya sha wahala kifi ya haɗiye shi, to ɗan Tijjaniya yana da ladansa, ba fa shi shi kaɗai ba fa. Ka duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya je Ɗa'ifa, ka duba yanda aka yi masa rotse, amma ɗan Tijjaniya yana da ladansa, ba fa shi shi kaɗai ba, ladan annabawa, ba annabi ɗaya ba fa, ladan annabawa. Aka tambayi Shehu Tijjani, to ladan aikin ko ladan matsayin? Yace kai duk biyu Allah zai haɗa. Ƙala, ya ce sawabul a'mali wal martabati.
Ladan da Allah zai ba wa 'yan Tijjaniya, ladan aikin da annabawan Allah suka yi, ladan matsayi na annabawan Allah, duk za a haɗa musu. Yace qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, kai ba nan suka tsaya ba, wa yuhsharuna yawmal qiyamati, za a fata shi 'yan Tijjaniya ranar alkiyama ɗin nan fa, ma'al anbiya'i wal mursalina, tunda ai sun kai su a matsayi tare da annabawa da manzanni, la fi mahsharil ahwali, ba wai fa a inda aka tattara al'umma suke cikin firgici za a tashi 'yan Tijjaniya ba, ba a nan ba ne. Qultu lahu, sai na ce wa Shehu Tijjani, wa hadha alkhairul azim, to wannan alkhairin babba, Shehu, hasala lahum, ya samu gare su ne su ɗan ɗariƙar Tijjaniya, bi sababil fatih lima ughliqa, saboda sababin salatul fatihi suka samu wannan matsayi na annabawan Allah, au bi ghairihi, ko da wani salatul fati. Fasakata hunai hatan, sai ya shiru wani ɗan lokaci. Kaga nan suna kamanta shi da Annabi Muhammadu fa, in an masa tambaya sai ya shiru, za a yi wahayi. Shi ma Shehu Tijjani fasakata, sai ya shiru hunai hatan, wani ɗan lokaci kaɗan, sun maƙala, sai sannan Shehu Tijjani ya ce, min ajlina, ai saboda mu ne za su samu ladan annabawan, lillahi alhamdu wa lahul minna. Yanzu dan girman Allah ka yadda da wannan, baka kara annabawan Allah ba, baka ce ƙarya ake ba, ta ya za mu yadda kishin musulunci kake? Dan Allah, dan Allah ka yadda da wannan? Oh, saboda wannan shehu ne ya faɗi ko, shi yasa ba za a auna da hankali ba, saboda shehu ne ya faɗi. Wancan kuma manzon Allah ne ya faɗi, shi yasa dole ba za a yadda da abin da manzon Allah ya faɗi ba sai an auna da hankali. To da hankalin wa za mu auna? Da hankalin Abul Fatai, wanda ya janyo hadisi cikin Bukhari ya ce hadisin Yahudawa ne, wanda kai kuma ka tabbatar duk wanda ya wannan musulunci ya soka, duk wanda ya wannan sunnan manzon Allah ya soka, ka ce masa mahaukaci ne wanda ya wannan, ka ce wahami ne, ka ce ba wani saƙo ba lungu cikin Sahihul Bukhari, ba wata kalma face malama sun yi sharhi a kanta, sun yi bayani a kanta. Haka fa kace. To da hankalin irin su Abul Fatai za mu auna? To fa akwai wanda suka fi su Abul Fatai hauka a cikin ɗariƙa da ka faɗi a social media, su za su ringa aunawa kenan. Yasa wannan ƙofa ce kake nema ka buɗe ta a ringa ƙaryata Annabi Muhammadu, hatta kai ga wani ya karanta Alƙur'ani ya ce wannan ayar bai yarda da ita ba. Shine wannan maganar gaskiya, wannan shine maganar gaskiya. Yasa wannan ɗan tsokaci kenan. In dai kishin musulunci ne, dan mu gamsu kishin musuluncin kake, to ka kamata yayi mu gani ka fara sassaƙe zantukan shehu. Kuma abin da zai baka takaici, ka san ko yaransa, wato shehu dai nake ganin ya fi kowa a wajen ku kenan. In dai shehu ne ya faɗi, to dole nan fa yaransa fa ya zo ya zauna aka karanto abu cikin Jawahirul Ma'ani, suka ne ga Annabi Muhammadu fa, amma wallahi sai da suka tabbatar kuma ba su ƙaryata shehu ba. Gashi yaransa ne kuma nan gashi.
Abin da nake so da ni da kowa mai saurare shine mu zo da kyakkyawar zuciya. Wanda yake cewa yana so a yi dan gyara, Allah ya sa da gaske ne gyara, ba sai da Fatima ba sauran. Dan Allah, a cikin wannan akwai fatanci? Shi ya ce kyauta zai mana ta shari'a, duk da ni ya ki yarda a wancan lokaci.
Ku ɗan yi haƙuri, tsaya na nemo. Eh, Shehu Tijjani haka ya ce, ya ce min nutfatin qadira, ya ce daga ɗigon mani, qadira, ƙazantacce. Eh, wallahi haka ko ya tabbatar, amma ya ci gaba da bin shehun nan. Da Allah ku bari in sa. To shi yasa in dai akan Annabi Muhammad ne, a maimakon a ce a ka shehu ƙarya kake, ka ce an halicci Annabi Muhammadu.
Daga ɗigon mani, wa iyazi billahi, ka ce ƙazantacce. Inna lillahi. Amma ko zai ya ƙi ya ce Shehu ƙarya yake, sai ya ce shi Shehu a matsayinsa zai iya gaya wa Annabi Muhammadu haka. Ya ce amma shi ba zai iya maimaitawa ba. Ya yadda ya faɗi ɗin, kuma bai ƙaryata shi ba. Ya yadda ya faɗi, shi dai ba zai iya maimaita haka ba, shi a matsayinsa ya kai ya gaya Annabi Muhammadu haka. Abin da ko za a iya ce kenan. To yaya irin wayannan za mu yadda addinin Musulunci kuke kishi? Ai ba za mu taɓa yadda ba. Inda addinin Musulunci kuke kishi, to daga cikin abubuwan da na karanto cikin littattafanku da ire-irensu, to shine za ku fito ku ce a'a, wayannan abubuwan ƙarya ne. To in kuka tsallake kuka tafi cikin littattafai, to wallahi za mu fahimce ku mu ce a wayannan kishin Musulunci suke. Amma Shehu ya daddage ya faɗi mummunan magana ga Annabi Muhammadu, duk mai hankali ya san mummuna ne, zagi ne, cin mutunci ne. Amma ku ƙi ƙaryata Shehu. Sa'annan ku auna wa'yansu hadisai da hankulanku wa'yanda ba su cika ba, ku ce a ƙarya suke yi, yana sam. To ya za a dan girman Allah mu fahimci cewa Musulunci kuke kishi? Shi yasa ba za mu fahimci wannan ba wala, kuma duk mai hankali ba zai fahimta ba. Ku yi haƙuri, ban ga wannan bidiyon ba, amma kafin a tashi in na gan shi zan danna, zan sa number waya yanzu. Allah ya kyauta. Wannan ɗan takaitaccen bayani kenan. Allah ya nuna mana gaskiya ya kuma ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ɗora mu akan daidai. Ga number nan. Eh, ga number nan nasa. To shi yasa irin wayannan abebaɗan yanzu in kuka zo kuka ringa ƙaryatawa, to sai mu ce eh, gaskiya kishin addini kuke. Eh, sai in ce ki eh, amma ba yanda za a yi ku yadda da abin da Shehu ya faɗi mummuna, sannan ba ku ƙaryata shi ba, sannan kuma ku tsallake ku tafi cikin littattafan Musulunci. Wallahi ban taɓa ji wani ɗan Tijjaniya ya ce kai, abin da Shehu Tijjani ya faɗi kaza ba, ko abin da Shehu Ibrahim ya faɗi kaza. Duk yanda ya kai muni ga Annabi Muhammadu, wallahi sai sun tabbatar da shi, wallahi sai sun kare darajar Shehu. Wannan magana ba za ta faɗi a banza ba, komai muninta, komai ƙazantarta, wallahi. Saboda abin da aka kimsa musu shine ƙima da daraja da girma na wannan shehu, shi suke gani, shi ke ƙwaƙwalwarsu, ba darajar Annabi Muhammadu ba. Shi yasa mu an daina zuwa a yi mana ƙarya. Ai tuntuni muka gane mu, tuntuni muka gane, tun muna cikin ku muka gane. Shi yasa kai dai i wani abu, amma ka fito mana wai akan ko kai masoyin Annabi ne, darajar manzo Allah kake karewa, a haba da Allah. Ai tun muna yara kan ta gane nan muka gano wannan. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ganon ba nan nasa. Idan na ga wancan bidiyon zan danna na koza. Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah, Allah mun gode ma. Allah ka tallafa mana. Allah ka kawo mu mu. Allah, Allah mun gode ma. Ai yanzu ban ga wanda ya kira ba.
Ya hayya qayyum rahmatuka astaghis ya Allah. To ina ganin zan tashi ba. Zan tashi. Zan tashi. To ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh. Ina wuni, ina gajiya Sheikh.
An wuni lafiya a gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Allah Sheikh. Ya ƙoƙari, ya jama'a kuma?
Alhamdulillah, kowa lafiya.
Masha Allah. Sheikh, ai wayannan mutanen kowa ya riga wallahi ya gane su, wato abun mamaki ne. Su gani suke ɓoye yadda suke daɗin nan, wai haka suke yanzu, wai su Muhammadawa san manzon Allah. Kuma wallahi har yanzu saboda ita bid'a duk wato wani karatun mutum da yi, wallahi sai ta mai da shi bai gidaje.
Gaskiya
Sai ta mai da shi kaman yaya ne, kana ganin shi dai gashi nan, amma wallahi tallahi sai ka gan shi kawai bai gidaje haka yake. Yanzu dan girman Allah, ta yaya za a yi duk waɗannan abubuwan suna cikin littattafansu, amma wai sai ya laɗe ya bi wani baya ya rinka wani magana, kai ka ce wani wanda yana marere cewa ba shi da amfani.
Allah ya kyauta. A'a, ai yanzu kana ji, ai yanda za mu gane, kaga sai mu ga yana sassaƙe wa'annan abe baɗa, sai mu gane kishin musulunci yake.
Ku yi magana Ai ba zai yiwu ba malam, ai ba zai yanzu malam, tun da kace ka taba ganin prof ya ɗauko matsala ɗaya a cikin Tijjaniya ya faɗe ta?
Allah ya kyauta.
Bai yiwa, ba zai taɓa yiwa ba, sai dai makale yana munafunci munafunci haka, yau ya faɗi wannan, gobe ya faɗi wannan. Yanzu ko magana da ya fito fa ya nuna wai kamar ya janye, ba fa janyewa bai ba, a'a, wani ne ya faɗa mishi, har yanzu yana kan bakashi na cewa shi wannan Abdul Jabbar cutar shi aka yi, abubuwan nan da aka faɗa ilzami yayi. Ni na rasa yadda aka yi ilzami yake zama haka. Ka fato ka ce ga abu haka aka ce, sannan kuma ka ce wai an yi ilzami, ka ta bulbulewa kana ta wani haka, kana ta ƙarya har mutane su gano ka da girman ka. Bai kamata wallahi tallahi. Mutanen nan ba wani wanda zai fito, sai dai su fito mahaukata ne za su fito, amma masu kaga shi yana da hankali bai fitowa ya faɗi mata magana kan Tijjaniya. Wani littafi abu da aka rubuta a Tijjaniya bai zai taɓa fitowa ba, saboda wayo ne da shi. Sai ya ɓallo magana, sai ya bar wawaye cikin su su fito suna ta kuma wallahi wahala yake ba su malam. Suna zaman lafiyar su yan Tijjaniyan nan, sai ya faɗi wata magana, yanzu dole su kare wannan maganar, ya ta ba su wahala, ko ba za ta karu ba.
Gaskiya ne. Allah ya
Ya kamata dai wallahi ya fahimta, ya gane, ya daina irin wannan abun. Tijjaniya su je can su yi abun su, amma ba musulunci ba ce, ba abin da ya haɗa Tijjaniya da musulunci. In musulunci ce, ya rinka magana akan ta mana in ya isa.
Wai ya ringa wai magana a kanta, ya za a yi magana a kanta? Ai ba ta karu ba ne. Inda za ta karu da aya da hadisi da zai yi magana a kai, amma in yi magana a kanta kuma ya kare a haka, bayan ya gama maganar sai ya kasa kare ta, ai ya tona kansa asiri kuma.
To, ka gani
Ya za yi magana
To ya kare ta da larabci, ya kare ta da larabci mana, tunda babu ta hadisi da alqur'ani. Sai tunda malamin larabci ne, sai zo ya ce wannan abin da aka faɗa a Tijjaniya ga fa abin da yake nufi, sai kare ta da larabci, tunda babu ilimin wannan din shari'a.
Allah ya kyauta.
Amma ka zo ka karanta larabci, ka zo kuma kana damun mutane, kana ɓata mutane addini, kana dilmiyar da mutane, har sun gano ka sun share ka.
Allah ya kyauta.
Allah ya sauke, Allah ya saka da alkhairi wala.
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
Gode. Amin, wa alaikum salam. To ina ganin mutum ɗaya ne ya kira. Wanda yake so ya kira, ko ɗan ɗariƙa ko ma wane ne, zan tashi. Kada in tashi wani ya kira na ta bayan fage. Kawai ka kira na ka faɗi wannan ɗinka, in baka dama. Allah ya kyauta, zan tashi yanzu yanzu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.